Idan dai ka san kayan Notcoin, ka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Oga Sasha ya ce fa ba zai bari mai talauci ba, ba zai bari kuɗaɗe su yanke a hannunmu ba. Oga Sasha ya ce an kusa a fara claiming NFT, wannan skin ɗin da muka samu, skin ɗin da muka samu muka siya lokacin da muna mining ko kuma muna farming Notcoin, Coca-Cola, waye waye, wannan abubuwan da yawa wanda 'yan baiwa suka samu suka siye shi. To idan ka san ka siya wannan skins ɗin lokacin da ake yin mining ɗin Notcoin, ka ce alhamdulillah, domin ya ce nan gaba kaɗan za a ba da daman claiming NFT. Wannan skin ɗin an juya su ne zuwa NFT. So wannan skin ɗin da muka samu muka siya, an samu an maida su NFT kamar yadda ya faɗa. Sai ce kowa ya shirya domin ya yi claiming NFT ɗinsa na Notcoin da muka samu muka siya wannan skin ɗin. Gaskiya Notcoin akwai alheri, ba wai ashe iya wannan coin ɗin da ka samu kai mining za a baka ba. Har wannan skins ɗin da ka samu ka siya ya zama ma shi NFT. So duk wanda ya kasance ya yi Notcoin, in ka kasance ka yi Notcoin, kai godiya ga Allah. Oga Sasha, shugaban 'yan baiwa na duk duniya, ya ba da wannan daman da za a je a samu a yi claiming, amma ya ce nan gaba kaɗan. Dama kwanakin baya ya ba da labarin cewa suna neman artist wanda za su samu su zana musu NFT. NFT shi muke kira na non-fungible token, wanda duk duniya kai kaɗai kake da irin wannan token ɗin. So wannan token ɗin, wow, insha Allah za a samu alheri. Ba na jin akan kowane NFT za ka iya samun shi akan daga $50 zuwa $100. So idan ka samu ka siya wannan skin ɗin kamar guda uku, kana da $300 ko $150. Allah ya samu dace.